Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka saba kawo muku update wanda ake samun kuɗi a yanar gizo. So yau ma mun sake zuwa muku da wani sabon Bit Token wanda mining ne wanda ake samun kuɗaɗe, ba ƙaramin kuɗaɗe ake samu ba. Wanda idan an ce maka kuɗaɗe, ana samun kimanin abin da ya kai ₦800,000, 600,000, fin haka za ka iya samu a cikin wannan project na Bit Token. To don haka abu ne na farko, za mu fara bidiyo na ne tun daga mataki na farko, wanda za mu dinga yin bidiyo din one by one, one by one, one by one, wanda kowa inda ya bi mu daga mataki na farko har zuwa bidiyo da za mu yi na ƙarshe, in Allah ya yarda kowa sai ya mallaki abin da ya kai $500 ko fin haka. Kai tsaye bari mu fara bidiyo. Kamar yadda kuka kalla, zan aje muku link a ƙasan wannan bidiyo din. Idan kana kallo ne a YouTube channel, ka tabbata ka mana subscribing, ka yi sharing domin yan uwa da abokan arziki su ma su amfana. To kai tsaye abin da zamu fara a nan gurin, zaka zo ka saka sunanka bayan ka taba link da ka na aje maka nan gurin. Kamar da kuke kallo, muna cika abun a tsanake ne. Da ka rubuta full name naka, sai ka scrolling zuwa ƙasa, akwai gurin da aka ce ka saka email address naka, sai ka saka email address naka kamar da kuke kallo. Sai ka zo nan gurin, sai ka yi selecting country, za ka zaɓi ƙasar ka, ko ma wace ƙasa kake a faɗin duniya, inda akwai sunan ƙasanka za ka iya zuwa nan ka zaɓa. So ni ɗan Najeriya ne, na zaɓi Najeriya. Wannan referring code ne, ko ka cire shi ko baka cire shi ba, yana da matukar amfani ka bar shi, domin in ka yi amfani da referring code za a baka 10,000 point ne, wanda babu yana kimanin kusan $3 kenan a kuɗinmu na Najeriya. So in baka yi amfani da shi ba, za ka fara ne daga zero. So kai tsaye a nan gurin sai suka zo suka nuna maka a nan gurin, sai mutum ya lura da kyau, akwai wani abu a nan gurin, wannan box da na yi muku circling nashi, aka zo aka ce 5 plus 2, ana bukatan ka saka ansa. A nan gurin zaka zo ka saka 7. So in ka saka 7 a nan gurin, zaka zo kai clicking wannan box kamar da kuke kallo, sai ka danna sign up. So automatically idan ka danna sign up, za a tura maka da OTP a cikin email ɗinka da kai register. Kai tsaye bari mu ɗauko OTP mu saka. So automatically kana saka OTP da aka baka, so zai kawo ka wannan fuska ɗin. Na farko aka ce a nan gurin "Solve this mathematics problem". Aka zo aka ce maka 2 times 5. To na kowa zai iya canzawa, the answer is 10. To kun gane? Sai kuma a nan gurin sai aka ce "Telegram chatbot ID". Wato kamar da na gaya muku, ana da buƙatar wannan naka Telegram naka. So a nan gurin abin da zaka yi kawai, zaka zo ka danna wannan Telegram bot 1 ɗin nan, kawai ka danna shi. Kuma wane ne zaka taba, sai kai ka zuwa Telegram naka. Idan kai ka Telegram naka, kawai zai nuna maka wannan guri kamar da kuke kallo, sai ka danna start. Kana danna start, shine ya ce maka "Hello Atiladi 301, your chat ID is", sai ka copy wannan chat ID naka, kai copy nashi kamar da kuke kallo, sai ka koma zuwa cikin wannan din, sai ka zo nan gurin, shine chat ID naka, sai kai pasting nashi. So kana yin pasting kamar da kuke kallo haka, sai ka zo ka danna submit. So automatically kana danna submit, ka gama registration kenan. So ka je kai login. So kai tsaye muna jira yayi verifying. So kamar yadda ka riga kai, so zaka zo nan gurin ka shigar da email ɗinka da kai register, sai kuma ka zo kai solving wannan mathematics ɗin. Kai tsaye zaka zo ka saka email ɗinka da kai register ɗin kamar yadda kuke kallo, sai ka zo nan gurin sai ka saka, okay, nan gurin zaka yi solving in mathematics ne, aka ce maka 9 times 3, 9 times 3. So kamar da kuke kallo, zaka iya zuwa ka samu sun baka times ko plus ko minus ko wani abu. 9 times 3 is 27. So kawai zaka saka 27. So kana saka 27, zaka yi login. So kana yin login, sai aka ce maka OTP, an riga da an tura maka OTP a cikin wannan Telegram chatbot naka. Zaka koma zuwa cikin Telegram naka. Kai tsaye kana koma cikin Telegram, zaka ga an turo maka da OTP kamar yadda kuke kallo. Bari mu jira OTP mu ya shigo. So in ka shiga nan gurin, zaka yi back ne, za ku ga an tura muku da OTP din ta wani number kamar da kuke kallo. Ga nan OTP nan gurin sun ba mu 1097. To kai tsaye za mu koma, sai mu zo nan mu shigar da 1097 kamar da kuke kallo. Za mu sa 1097. To kana saka, automatically zai verifying ɗinka, sai ya shigar da kai cikin Bit Token. So kamar yadda kuke kallo, in dai ka yi amfani da ka bi wannan process da na nuna maka, so za ka samu wannan token ɗin guda 10,000, gashi nan kamar da kuke kallo. Sannan kuma ga wani gurin mining, gurin za ka yi claim. So kai tsaye za ka yi claiming ɗin 60. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka zo ka danna wannan claim ɗin kamar da kuke kallo. Za ka zo ka yi claiming. So in ka danna claim ɗin, zai nuna maka confirm claim ɗin, sai ka zo ka danna confirm claim. So kana danna confirm claim, shikenan, congratulations, sai ka ci gaba da mining kamar da kuke kallo. Za su ba da awa 1 ne da minti awa 2 kawai. So zan nuna muku yadda za ku mai da mining ɗinku ya koma awa 24. Wannan shine bidiyo na farko. Za mu je bidiyo na gaba insha Allah. Ku ci gaba da mana liking da sharing da kuma repost. Mun gode.